Wani abu yana nan yana yawo a social media, wai namiji mugu, namiji azzalumi. Ko a ina ne aka ƙirƙiri wannan maganar? Ban yarda da ita ba. Babu ta inda namiji ya taɓa zama mugu a wajen mace, babu wannan hanyar. Da farko namiji shi ya haifi, ya auri mamanki, ya aure ta, aka yi aure irin na sunna don a raya sunnan manzon Allah. Aka zo aka haife ki, shi ne cinku, shi ne shanku, shi ne suturarku, shi ne wajen kwananku. Kuma wai ke kin yi ɗan wuya, wai har kin girma, wai kina fitowa kina cewa wai namiji mugu azzalimi. Sai kiga wata ƴar yarinya bata fi haka ba, wai ta fito social media wai tana kiran wai namiji mugu azzalimi. Bata san ma namijin waye shi ba, bata gama sanin waye namijin a duniyar ta ba baki ɗaya, amma wai ta bi wannan. Ni ina ba mu mai shawara, ba kowane voice note ya kamata mu dinga ɗorawa a kai ba. Ba kowane voice note ya kamata mu hau kai ba. Ka dinga hawa voice note ɗin da kai kanka ka san ka cancanci da abin, ka kuma dace da shi. Ta ya za a yi ka kira da namiji mugu azzalumi? Ban ga hurumi ba. Namiji bai san ki ba, bai san rayuwarki ba. Shi ne ƙashin bayan kowace al'umma. In ba namiji ma babu al'umma gabaki ɗayanta. Mata mu da muke da rauni, namiji da yake saman mu, Allah da kanshi ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sai yau kuma a ce wai namiji shine mugu? Wala duk kankantar namiji ina girmama shi, ina ba shi darajar shi, ina ba shi kimar shi, saboda na san ya fi ni. So ya kamata mata mu gyara kalamanmu. Dole ne mace ta girmama namiji, dan namiji yana da daraja a ko'ina, yana kuma da kima. Ya kamata mu gyara kalamanmu, ya kamata kuma mu gyara zancenmu. Wai sai ki ga wai ana wai mugu, ni mamaki nake yi. Shine cinki, shine shanki, shine suturarki. Ya ganki da haƙoranki 30, ya ɗauko ki ya raba ki da gidan iyayenki, ya zo ya ci gaba da kula da ke da rayuwarki har ki ga mace ta yi tas. In ka kalli wata mace in aka tuno da ita a baya, wallahi ban tasu ake yi. Saboda namiji ya kula da ita a gidan aure, ya bata duk abin da ta rasa a cikin gidan iyayenta. Amma kuma yau ta yi wuyanta ya kauri, ita ta fito ta zage shi. Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Babu wani hurumi, babu abin da ya kamata mu yi wa maza sai mu yi musu godiya, mu yi musu kuma addu'a da samun ci gaba na rayuwarsu ta duniya. Kuma komai kankantar da abin da suka ɗauko suka bamu, ya kamata mu zama masu godiya, ya kamata mu zama masu biyayya. Saboda samun namiji a koda yaushe shine samun mu. Duk haɗuwarki idan namiji baya samu, wala baki isa ki samu ba kima. Duk samun da muke a ƙarƙashin maza muke samu. Babu wata mace da za ta ɗaga wuyanta ta ce wai ba ta cin arzikin namiji, babu wannan macen. So gaskiya ya kamata mu gyara kalamanmu akan maza. Maza, Allah ya saka muku da alkhairi. Abubuwan da kuke yi muna gani da idanuwanmu, muna gani. Ku ci gaba da ƙoƙari sosai kuwa.